A dokar gidan soja babu idan lokacin sallah ya yi, ko da mutum yana kan duty, wani ya karɓe shi ya je ya ibada ko sallah ko abin da ya shafi zuwa church. Domin tunda wannan ƙasa ce wadda muke rayuwa tare da, ko in ce musulmai da waɗanda ba musulmai ba baki ɗaya. To na san 'yan Najeriya da dama wannan tambayar da nake yi wato tana ƙwaƙwalwarsu, kuma suna a zuciyarsu su ma suna da irin wannan tambayoyin. A dokar gidan soja, a tsarin dokarsu, shin babu in lokacin ibadar mutum in yayi wani ya karɓe shi aiki ya tafi? Shi aikin haka yake? Idan akwai tsari na doka. Minash shaitanir rajim. Da farko, kamar yadda 'yan uwa muka sani, akwai magana da muke yi ta abin da ya shafi yin adalci ga wancan sojan da ake zargin an yi masa danniya ko ba a kyauta masa ba. To a yau akwai wani bidiyo wanda na gani, ko in ce mutane masu gan shi, wanda bidiyon yake nuna yadda aka yi kokawa da shi wannan sojan gurin karɓar bindigarsa, kamar yadda matarsa ta ba da labari ko kamar yadda labari ya fita a baya. To da farko, kafin na je maganar bindiga tukunna da aka karɓa a hannunsa ko wani abu mai kama da haka, ina da tambayoyi guda uku. A tambayoyin da nake da su guda uku su ne kamar haka. Tambaya ta farko, shin a dokar gidan soja babu idan lokacin sallah ya yi, ko da mutum yana kan duty, wani ya karɓe shi ya je ya ibada ko sallah ko abin da ya shafi zuwa church? Domin tunda wannan ƙasa ce wadda muke rayuwa tare da, ko in ce musulmai da waɗanda ba musulmai ba baki ɗaya. To na san 'yan Najeriya da dama wannan tambayar da nake yi wato tana ƙwaƙwalwarsu, kuma suna a zuciyarsu su ma suna da irin wannan tambayoyin. A dokar gidan soja, a tsarin dokarsu, shin babu in lokacin ibadar mutum in yayi wani ya karɓe shi aiki ya tafi? Shi aikin haka yake? Idan akwai tsari na doka wanda ta ba da dama mutum ya je church ko ya je masallaci ya ibada, to mu 'yan Najeriya muna buƙatar mu sani, ba kuma sanin kaɗai ba, shin a wane lokaci ne mutum zai iya zuwa ya ibadarsa? Shin duk ranar Juma'a ne kaɗai aka yadda mutum ya je ya sallah a masallacin Juma'a? Duk ranar Lahadi ne kaɗai aka yadda ya je church? A'a, an yadda mutum ya salloli guda biyar a matsayinsa na wanda yake kan duty, an yadda wani ya riƙe mar dutin ya je ya sallah? Muna son mu san wannan, domin warware wannan zai warware shubuhohi da yawa, domin akwai zarge-zarge da mutane suke yi wanda suna ganin cewa kamar aikin kusan kai tsaye yana bayuwa ga in kana yin sa ba za ka je kai ibada ba. Wanda kuma kamar yadda kusan muka sani, muna da wani littafi guda ɗaya wanda shine constitution na Najeriya, wanda a kansa ne Najeriya take tafiya, wanda su kansu sojojin dole ne ko an ƙi ko an so, dokar da ta kafa su tana ƙarƙashin wannan constitution ɗin, ko da dai su ma suna da tasu dokar, amma constitution shine gaba da nasu littafin. Duk yadda za a je a dawo, a haka abin yake. To a lokacin da constitution ya ba da dama na freedom of religions, dama na duk wanda yake da addininsa ya yi kayansa a lokacin da yake so, a duk inda ya tsinci kansa, constitution bai hana mutum yin addini ba. To shi sai muke ganin kamar a bayanan da muke samu ko kuma a abin da muke kalla, idan labarurrukan sun zama gaskiya, kamar dokar soja ta take, tana nema ta take freedom na religions, ma'ana ta take na 'yancin addini da mutum yake da shi. Kamar wannan abin da ke faruwa, kamar in gaskiya ne labarukan, kamar yana nuna mana haka. Wannan kenan, muna son mu san wannan. Abu na gaba, tambaya ta biyu, a dokar soja.
Daidai ne idan ƙarami ya yi wa babba laifi, ƙarami ya sa a murɗe shi ta ƙarfin tsiya a karɓi bindigar hannunsa? Muna son mu san wannan, domin kusan babban abin da ake kalla a matsayin laifi da shi mijin waccan matar yarinyar ya aikata shine ƙoƙarin hana bindigar da aka zo kwata hannunsa, har ma ya harbi a saman iska. Ana kallon wannan. To asalin a ce a karɓo bindiga hannunsa, shin daidai ne ko laifi ne? Idan laifi ne, me hukuncin wanda ya umarni a karɓi bindiga hannun sojan da ba shi ya bashi bindigar ba? Mu 'yan Najeriya muna buƙatar mu san wannan. Sannan tambaya ta gaba, ta uku kenan: shin constitution shine gaba da littafin gidan soja ko littafin gidan soja ne gaba da constitution? 'Yan Najeriya suna son su san wannan, don ya kamata ya zama idan littafin soja shi ke gaba da constitution, to kaga dukkanin abin da sojoji suka ga damar tsarawa na dokar su, ko da ya saba wa constitution, ko da ya take shi, to constitution ba abin da ya isa ya ce akai. Haka za a yi. In ku constitution ne gaba da littafin dokar gidan soja, to ya zama dole, ya zama wajibi dokar gidan soja ta yi wa constitution biyayya, domin shine babban kundin da 'yan Najeriya a kansa ne ake musu shari'a, a kansa ne suke ɗora al'amuransu gabaki ɗaya na abin da ya shafi tafiyar da mulkin ƙasarsu. To waɗannan tambayoyin guda uku mu 'yan Najeriya muna buƙatar mu sani, domin ba mu da masaniya a kai. Lauyoyi suna fitowa su buga mutane ta can, waɗansu su fito su ce a abin da lauyoyi suka faɗa ƙarya ne, ba haka ba ne. Waɗansu su fito su ce kwatar bindiga haramun ne a dokar soja, sai dai in shine zai je ajiye da kansa. Waɗansu su ce dokar soja daban ne, kamar dokar daban, constitution daban. To shi yasa ni na ga ya kamata ne bidiyo ne waɗannan tambayoyin guda uku kamar yadda na yi su gabaki ɗaya. Shin babu dama ta mutum ya je ya sallah in yana duty a gidan soja? Tambayar farko. Tambaya ta biyu, shin ba wata doka da ta yi nuni da shin laifi ne a kwaci bindiga hannun soja ko kuma ba laifi ba ne, kurin ana iya yin haka, oga ya ce a kwato mar bindiga hannun yaransa? Na uku, constitution ne gaba da littafin gidan soja ko littafin gidan soja ne gaba da constitution? Domin wannan tambayar amsa ta zai ba da dama nan gaba idan wani abu ya faru, in an tabbatar da faruwar abin, to mutane da kansu za su warwarewa kansu kullun da a yanzu mutane ya buga musu kai. Saboda haka da wannan har yanzu ne muke kira da babban murya ga manya-manyan sojoji, su Janar Christopher Musa mai girma, da irin su Bello Matawalle da Chief of Army Staff da sauran manya-manyan sojoji waɗanda suke da alhakin hukunta kowane irin soja ne in yi ba daidai ba. Muke roƙonsu da su dubi girman Allah, su duba case ɗin nan. Har yanzu dai mu talakawan Najeriya muna bibiya kuma muna jira mu ga irin hukuncin da za a yanke. Muna jira mu ji feedback, mu ji irin abin da zai biyo baya, kamar yadda shi ma mai girma ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle shi ma yana iya bakin ƙoƙarinsa, kamar yadda shi ma ya bada umarni a bincike. Haka kwamitin da ke kula da harkar soja na majalisa shi ma har yanzu shi ma muna jira. Dukansu su ma muna musu fatan alkhairi, muna sa rai za a yi adalci. 'Yan ƙasa suna nan suna jiran ku a yau mutumin nan adalci, da sauran waɗanda aka yi wa irin abin da muke kalla na rashin adalci a gidan soja wanda bai kamata ba. Da wannan muke addu'a, Allah ya taimaki ƙasarmu Najeriya, Allah kuma ya bamu zaman lafiya. Wassalamu alaikum.